A cikin wani yunkuri da ƙasar Amurka ke yi na goyon bayan ƙasar Isra'ila akan shirin yin ƙaura da Falasɗinawan da ke yankunan Gaza. So amma kasancewar suka da ake samu tare da tirjiya daga Falasɗinawa da kuma manya-manyan ƙasashen duniya akan ƙudurin na ƙasar Isra'ila. Zuwa yanzu shugaban ƙasar Amurka ya ayyana bayar da dala 5,000 ga kowane Falasɗini wanda ya amince zai bar yankin Gaza zuwa sabon matsugunin da aka tanadar musu. Idan inda zuwa yanzu aka tabbatar adadin Falasɗinawan da suke rayuwa a yankin Gaza sun kai mutum miliyan 2,000. Gwamnatin ƙasar Amurka tare da ƙarƙashin jagorancin shugaba Trump da gwamnatinsa sun ayyana biyan naira dala afuwa sun ayyana biyan dala 5,000 ga duk Falasɗinin da ya amince ya bar gurin da ya bar cikin zirin Gaza zuwa sabon mahallin da aka tanadar musu domin ɗorawa da sabuwar rayuwa, inda ya ayyana shirin nasa cewa ba wai shirin ƙwace Gaza yake gaba ɗaya daga hannun Falasɗinawa ba, a'a, yana yunƙurin karɓan yankin ne domin ya raya shi nan da shekaru 10 da zimmar duk wanda ya bar gurin zai iya dawowa. Ko da ba a gaya mai hankali ba ya san wannan jawabi ne na wayo na a ci, don tun kafin yanzu da sun jima da tsara cewa za su ƙwace yankunan Gaza daga hannun Falasɗinawa, amma ba da zimma wa Isra'ila ta mamaye ba, sai dan a maida gurin wani gurin shaƙatawa ko kuma gurin yawon buɗe ido. So amma a cikin wani yunkuri daban fa wanda mahukuntan ƙasar Isra'ila suke tsarawa a yanzu shine sun ayyana a yi saurin mamaye yankunan West Bank ta inda ba za a samu sauran wani guri wanda za a ayyana a matsayin ƙasar Palestine ba, inda suka amince da cewa su yi gaggawar tsara tasawirar gine-ginen gidajen ƙasar Isra'ila domin tsugunar da dubun dubatar mutanensu waɗanda ba su da mahalli a yankunan, domin a tabbatar an haɗe ƙasar Falastinawa ta koma ƙasa guda mai suna Isra'ila, ta yadda ko da nan da zuwa lokacin da ƙasashen duniya suka ayyana cewa za su furta 'yancin Gaza, to ba za a samu sauran wani fili da za a ayyana a matsayin state ba, ballantana a ayyana shi da yanki mai cin gashin kansa. So amma a cikin wani gajeren bidiyo da aka naɗa fa mai tsawon daƙiƙu, jagoran juyin juya halin ƙasar Iran Ayatollah Khamenei ya ayyana cewa zuwa yanzu a duniya akwai adadin ƙasashen musulmai wanda ya ayyana yawan musulman duniya da mutum biliyan 2. Sai dai ya ayyana babban abin takaici da yake wanzuwa kasancewar musulman duniya ba sa tare gurin haɗin kai, sannan ko ba sa magana da murya ɗaya. Abin da ya ayyana yanda Ubangiji ya tanadi al'ummar musulmi inda aka ce musu Muslim umma, ya ce amma yanayin yanda al'ummar musulmi suke a halin yanzu a rayuwar yau ba za a ce musu al'umma ɗaya ba, kasancewar halin rarrabuwar kai da yake tare da su, inda ya ayyana cewa matuƙar musulmin duniya za su haɗe guri ɗaya su magana da murya ɗaya, to dole ne za su samu wata izza wadda ba za a iya kawo musu raini ba, inda ya ayyana babban ƙalubale ga ƙasashen musulmi akan cewa wajibi ne su haɗe guri ɗaya matuƙar suna so su samu ƙarfi da cikakkiyar izza akan abokanan gabansu. Jawabin na shugaba Khamenei ya ayyana shi ne a gurin dubin dubatar taron 'yan ƙasar wanda aka gabatar a wani taro a wani gurin babban taro, inda ya ayyana al'amarin a matsayin kalubalen da ake fuskanta da ƙasar musulmi. Shi ne dalilin da yasa akan samu makiya su tunkari wata ƙasa har su galaba a kanta, saboda kasancewa ƙasashen musulmai ba su haɗe guri ɗaya domin magana da murya ɗaya ba. Yanda ya ayyana matuƙar za a zo a ɗinke dukkan ɓarakar da ke tsakani a haɗe guri ɗaya domin magana da murya ɗaya, ya tabbatar da cewa babu wani ƙalubale da ya isa ya ƙara tunkara al'ummar musulmai ba tare da sun ga bayansa ba.